Mu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton bauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan, kuma ya zama tarihi.
Eh, misali, kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci. Sunana Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara.
Honorable, akwai labarin da yake yawo cewa kamar askarawa na jihar Zamfara sun yi nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga, Kacalla Buzu. Wani ƙara haske za ka yi mana?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan ya wuce labari, domin abu ne wanda an gani da ido, wanda mun daɗe muna faɗin cewa a askarawanmu na mai daraja gwamna da Dauda Lawal Dare suna iyaka ƙoƙarin su, wanda jiya mun waye gari a ranar Asabar, wanda wannan babban ɗan ta'adda akwai wani ƙauye a nan yankin Kayan Maradun ya aza mashi kuɗi, domin gaskiya ba zai iya shiga Kaya ba, ya aza ma wannan ƙauyen kuɗi da ne zai je an so kuɗin nan. To askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton bauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan, kuma ya zama tarihi.
Eh, amma misali
Haka yake, mun gani mun shaida.
Eh, misali, kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci, wanda Allah ya ba mu sa'a askarawanmu mu suka yi nasara kai ne. Wannan ɗan ta'adda kasurgumi ne wanda ya addabi yankunan ɗaya, aka iya cewa ya addabi wannan local government ɗin tamu. Kuma in ka bincika waɗancan a local government da suke makwabtaka da mu, irin Shinkafi, Zurmi, Ƙauran Namoda da irin su Bukkuyum, duk har-haren su ko ina yana faɗaɗa, domin babban ɗan ta'adda ne wanda kowa ya san shi. Amma dai mu alhamdulillah, mu da ya addaba nan, to Allah ya bada nasara, askarawa sun yi ajali ne a jiya.
Kamar misali, su nawa ne aka hallaka?
Eh, to gaskiya game da yadda muka samu, da yake sun zo za su, kamar yadda ni faɗa, za su je su anshi kuɗi ne. A sun je da tawaga, akalla mutum mashin ya kai 20. So da ikon Allah kuma Allah ya bada nasara, mutanen nan ina tabbatar maka da cewa mashin ɗin da ya hita bai wuce mashin 5 ba a cikin waɗannan mutane, waɗanda wasu an kashe su, wasu kuma gaskiya sun sha da ƙyar, an raunata su da sauransu.
Waɗannan askarawa daga ina suka taso har suka zo suka yi wannan kwanton ɓauna?
A wannan askarawa su ne waɗanda gwamna ya ɗauka cikin garinsu. Kamar yadda ka sani, gwamna ya ɗauke su, ya ce ko ba a zuwa da su ko ina, suna nan cikin garinsu, su suka san sirrin garinsu, su suka san mutanen garin, kare garin da suka ji wannan labarin. Da ke wannan askarawa gaskiya suna iya ga ƙoƙarin su, illa iyaka abin da mu ƙara kira ga gwamnati ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Suna abin da ya dace, ɗan garin ne, ƴan Kaya ne, su suka tashi suka yi wannan kwanton ɓaunan, suka hallaka wannan ɗan ta'adda.
Yanzu misali, wane ne hari na baya-baya kafin a hallaka shi wannan ɗan ta'adda? Wane ne hari na baya-baya da ya kai ma wata al'umma a wannan yankin?
Eh, to kamar yadda ni faɗa, wannan ƙauyen yana daga cikin garin da ya je azo ma kuɗi. A ya je ya azo mai kuɗi, kuma ya yi ma mutane, ya raunata, akwai ma mutanen da ya harba, amma dai Allah cikin iko ne ba su mutu ba. Kuma ya zo ya duki mutane da sauransu, wanda Allah ya kaddara cewa lokaci ne ya yi wannan shine hari ne na ƙarshe, da kuma wannan na zuwa an wannan shine hari ne na ƙarshe na zuwa an san kuɗin na wanda ai ya raunata mutane bayan ya je ya azo musu kuɗi.
Yanzu misali, ba ranar Asabar ɗin nan, yau muna magana a ranar Lahadi, bayan kisan nashi babu wata barazana daga wani ɓangare na ainihin su 'yan ta'addar? Misali, kila ka wani lokaci za ana magana cewa idan an yi masu irin haka sukan aiko da sako cewa za su ɗauki fansa. Yanzu a wannan lokacin akwai wani sako makamancin haka?
To alhamdulillah, abin da ya sa shi wannan ba zai zama a ce ya aiko da sako ba, domin me? Babban kacalla ne an ka kashe musu. To dole irin haka idan ana Kashe kacallolin, to su kuma yara za su wace. To su kuma daman su yaran ba su samun kwarin gwiwa sai da kacallolin. Duk inda ya an ce an riga an kashe wannan kacallar, to babu wani kwarin gwiwa da suke da shi, wanda mu idan da a ce gwamnatin tarayya za ta shigo cikin wannan yaƙi, to an samu nasarar da za a kakkaɓe su gabaki ɗaya, domin an kashe mai gidan kamin su sake haɗa wata structure su ƙara wani ƙarfi, an gama da su, inda gwamnatin tarayya ta tashi a wannan matsalar. Saboda haka mu ba wata barazana, dama al'umman nan tsaye suke da kafafuwan su, kuma ba su bacci akan tsare garin su, suna yin iya ƙoƙarin su bisa ainihin ƙwarin gwiwa da ita gwamnatin jihar Zamfara take ba su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ni daban da koko ka ce ka yi kidnapping ɗina, ka karɓi abin da ya kawo naka bar ni. Sai ya ce to tunda na yi fulatanci ai ni ma ɗan iska ne, saboda haka ɗaure ni. Sai aka ɗaure hannuna ta ba mu uku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana A Rabon Kanawa, ɗan gwagwarmaya daga A Rabo Multimedia. Zan so ka bayyana wa masu kallon mu da sauraron mu cikakken sunanka.
Sunana Halilu Ibrahim Makera.
Malam Halilu Ibrahim, ga jikinka duk jini, ga kuma ɗinki gefen idonka da kanka da ma tsakiyar kanka. Ko za ka iya bayyana wa masu kallon mu me ya faru?
To, abin da ya faru, shekaran jiya na tafi Jos. Na ɗan je wani assignment ɗina. Bayan na yi sallar magariba jiya kenan, sai na ce to bari mu kamo hanya ni da abokaina mu huɗu. So muna kan tafiya daidai misalin ƙarfe 7:30 zuwa 8, mun zo daidai forest na Jos ɗin. Da yake akwai ramuka, sai na ɗan bugi wani rami. Ina bugar rami sai wutan mota na ya ɗauke. Sai na ce maybe akwai ɗan fuse da ya yanke kenan, bari in sauka in duba. Da na sauka na duba, sai ban gane wani fuse ne ya yanke ba. Sai na cire waya, sai na yi wiring ɗin mota, na mai da shi direct wutan mota yake zuwa. Na koma zan yi key, sai batur na ya weak. Ina ga abokan tafiya na, ku sauka ku tura ni. Sun sauka kenan kawai sai na ga an haska mu da toci, an kekewaye mu. Mutane sun kai mutum 20 ko 30 haka. Da wasunsu da sanduna, wasunsu da adda da sanda, wasunsu kuma uku daga cikin suna riƙe da bindiga. Biyu AK-47, ɗaya adaka. Wannan da ka gani bugun mai adakan ne ma nan. Suka ja mu maza, muka yi surrendering, muka miƙa kai, suka ja mu zuwa gefen daji. Ina ɗauka ma irin 'yan fashi ne kawai su karɓi wayoyin mu su bar mu. Sai ba haka ba ne. Mun koma daji, suka karɓi wayoyin mu, suka karɓi laptop ɗina, suka karɓi power bank, suka karɓi na sauran abokan tafiya na. Kawai sai suka ce to maza, mun kama ku. Kidnapping, mun yi kidnapping naku. Kowa ya yi biyayya, wanda ya yi taurin kai zai sha wahala. Sai na buɗi baki na masa kalma da fulatanci. Sai na ce to ranka daɗe, ya ni daban da koko ka ce ka yi kidnapping ɗina, ka karɓi abin da ya kawo naka bar ni. Sai ya ce to tunda na yi fulatanci ai ni ma ɗan iska ne, saboda haka a ɗaure ni. Sai aka ɗaure hannuna ta ba. Mu uku muna tafiya, muna tafiya tun ƙarfe 8 muna hawa duwatsu. Wallahi har ƙarfe 12:30. Sun ɗaure hannunmu, ina tafiya, in ka faɗi su hau bugunka. Na tsallaka kogi, manya-manyan kogi wanda ya kai nan nawa, ya kai kogi guda biyu. Wanda a kogi na uku ne Allah ya mun dalili na samu na kuɓuta. Lokacin da muka je za mu tsallake kogi, akwai mutum ɗaya a gaba, sai ni a bayan shi. Sauran kuma da masu bindiga da sauran suna baya. Da ya riga ni fita gaba, sai na duka kamar zan sha ruwa. Sai da ya ga zan sha ruwa, sai yana zagi, ya taho da gudu don yana ni shan ruwa. Sai ya sa ni a gaba yana hankaɗa ni. To na riga shi kaiwa gaba, ina kaiwa gaba sai na fara gudu. Kafin su fito su bi ni, na ɗan yi nisa, suka zo suka fara harbi, suka fara harbi, sai na hau kan wani tsaunin dutse haka. Ina hawa sai na ga sun tracing ɗina da wutan fitilunsu. Su ga dole fa na kama mirginawa akan dutsen nan. Don gangara ba zan iya ba, lokacin kafa na ya riga ya ba na iya tafiya. Kaina ɗin nan wannan da ka gani tabo da yake kaina, ina gudu suna duka na ne da sanduna har na samu na escape, na tsira daga gare su. So lokacin da na crawling na samu na sauka ƙasa, ina tafiya, ina tafiya, da ƙyar Allah ya taimake ni na iso bakin kwalta. Ina isa bakin kwalta, ga kishi ga gajiya, wannan wajen ƙarfe 4 na asuba kenan fa. Ga kishi ga gajiya, kusan awa 7 ko 8 mutum na tafiya a cikin daji. To a dai haka Allah ni ya ƙwace ni. Sauran abokaina kuma guda biyu yanzu haka suna hannunsu. Wanda na dawo yanzu da yamma na samu labari sun kira sun ce suna neman miliyan 50 akan kowanne daga cikinsu. To wannan shine abin da ya faru a takaicen takaitawa.
A cikin bayanin ka ka ce ka yi wa wani fulatanci, kenan Fulani ne?
Fulani ne, ba makawa, don da fulatanci suke magana. Sai na musu respond da fulatanci din cewa ni da bani da kokobo, su dai an shi abina da yake hannuna, su bar ni in tafi tafiya ta.
Sai ya mayar min da Fulatancin, ya ce bai yiwuwa, an yi kidnapping na ne.
Na'am. Kuma a cikin bayaninka ka ce guda uku ne da bindiga, ka iya tantance cewar a bindigar da akwai AK-47 da wani abu makamancin haka. Shin a wannan lokacin idan da a ce kana da bindiga, za ka iya ɗaukar mataki kai revenge don ka ƙwaci kanka?
Eh to, sosai. Dalilai na guda haka. Lallai lallai na saba tsintan kaina a cikin irin wannan yanayi ɗin. Saboda ni tsohon ma'aikaci ne na International Rescue Committee. Na yi aiki tun daga 2012 zuwa 2020 a Maiduguri. Kuma na yi reaching hard locations. Na sha in clear da Boko Haram su kama ni kamar da aka kama ni, so bai zama wani sabon tashi hankali ba. Ya zama ina da nutsuwan da zan iya duba mutum nawa ne, waye ne yake da makami da zan iya kwatan kaina, ko zan iya nisantarsa, ko zan iya na kuɓuta kar ya cutar da ni. So yana daga cikin observation da na yi, na gano cewa biyu ne suke da AK-47, ɗaya a daka, sauran kuma sanduna.
Yanzu tunda ka samu ka tsira, wani fata kake wa sauran abokanka guda biyu da suke hannu?
Allah ya kuɓutar da su. Wallahi wallahi wallahi, duk yadda za a kwatanta maka masifan dan kidnapping, sai ka shiga hannunsa. Wallahi azabar da aka gana mini jiya, ba zan taɓa yadda ɗan adam zai iya gana ma ɗan uwansa ba tare da laifin komai ba. Na baka misali, hannuna ka ɗaure ta baya, ina hawa duwatsu, da na faɗi ba na gayyaci duka. Za a zo a yi group beating a hau duka har sai na tashi na kama tafiya. Awa 8 ban sha ruwa ban huta ba, ina hawa duwatsu ina sauka. Na tsallake kogi guda biyu, manya-manyan kogi, wanda wani ma ya kawo ni nan. So kaga ai masifa iya masifa ce. Allah ya kuɓutar da su, kuma wa'annan mutane Allah ya shiga tsakaninmu da su. Duk yadda na kai ga kiyayyanka ko ya kashe uwata da ubana, barin so ka shiga halin da na shiga jiya.
Zuwa a ƙarshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.